الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداهم إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya halicci mutane, ya halicce su, ya bambanta su a abubuwa da yawa. Ya ba shi ainihin dukiya, wani bai ba shi ba. Wani ya ba shi mulki, wani bai ba shi ba. Wani ya ba shi ilimi, wani bai ba shi ba. Haka Ubangiji ta'ala ya yi halittarsa, ya fifita wasu akan wasu. Waɗanda Allah ta'ala ya fifita su da dukiya, ya ba su abin da bai ba wa ‘yan uwansu ba, Allah ta'ala ya wajabta musu wani haƙƙi a cikin dukiyarsu wanda za su ba wa waɗanda ba su da shi. La ya ce Allah ta'ala ya ce walladina fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, waɗanda suke ji akwai wani haƙƙi a cikin dukiyarsu wanda za su ba wa mutumin da yake mai tambaya da kuma wanda ainihin kunya ta hana shi ainihin roƙo. To Allah ta'ala ya wajabta zakka yayin da dukiya ta kai nisabi a cikin dukiyar masu dukiya. Allah ya haɗa zakka da sallah a gurare daban-daban cewa aqimus salat wa atu zakat, ainihin ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Lafazin zakka a Alƙur'ani tare da sallah sun zo a gurare sama da 80. Ubangiji yana haɗa zakka da sallah a guri ɗaya, wanda yake nuna maka girman ainihin sha'anin zakka. Yadda sallah take farilla, haka nan zakka take farilla. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake nanata da ƙarfafa farillancin zakka, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Allah ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa siyami Ramadan wa hajj baitillahi alharam. An gina musulunci akan shika-shikai guda biyar: shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon sa shi shike ɗaya ke, sannan tsayar da sallah biyu, sannan bayar da zakka uku, sannan azumin watan Ramadan huɗu, sannan kuma hajji zuwa ga ɗakin Allah mai tsarki ga wanda yake da iko biyar ke. Ubangiji ta'ala ya yi alkawarin narko ga dukkan wani wanda Allah ta'ala ya bashi amma ya hana haƙƙin Allah. Allah yana cewa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum. Huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu ma ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala yake cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, kada waɗanda suke ainihin ruwa da abin da Allah ya ba su su yi tsammanin huwa khairan lahum, wannan ruwa alkhairi ce gare su, bal a'a huwa sharrun lahum, sharri ce gare su. Lati sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu rataye da wannan abin da suka yi ruwa da shi ranar gobe kiyama. Allah ta'ala a wata ayar yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adabin alim. Waɗanda suke taskace dukiya ta zinari ko azurfa, ba sa ciyar da ita dan Allah, ba sa bayar da ita fi sabilillah, Allah ce kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya fassara ayar farko wacce Allah ce sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu abin wuya da abin da suka yi rowan nan da shi ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu مثل له شجاعا أقرع ومثل له شجاعا أقرع، وهي الحية التي الحية مثل له شجاعا أقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامة يأخذ بلهزمتيه. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول duk wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya sannan ya kasance bai bayar da zakkar wannan dukiya ba, za a mayar da ita, za a bayar masa da ita wani kasurgumin miciji ranar gobe kiyama mai tsananin dafi, wanda zai ainihin zai zama ya kama shi ya kanannaɗe shi, ya kanannaɗe mishi muƙamuƙansa ranar gobe kiyama.
Yana cewa ana maluka, ana kanzuka, ni ne dukiyar nan taka, ni ne tsohuwar ajiyarka. Babu shakka zakka tana da amfani da yawa a cikin al'umma. Daga cikin amfanin zakka za mu san cewa zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, wanda bawa ba zai samu sa'ada ta duniya ba, ba zai samu sa'ada ta lahira ba sai yayi wannan zakka. Sannan kuma tana kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa, tana ƙara masa imaninsa, kamar dai yadda sauran ayyukan da'a suke wa bawa. Sannan mutumin da duk zai ba da zakkarsa yana da gwaggwaɓar lada a gurin Allah. Allah ta'ala yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana bice albarkar da take cikin riba, sannan kuma ya haɓaka sadaka, ya ƙara albarkar cikinta. Allah yana cewa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ce duk abin da za ku bayar ko a baku na riba don ya haɓaka cikin duka, wato cikin dukiyoyin mutane, fala yarbu inda Allah, to ba zai haɓaka a gurin Allah ba. Wa ma ataytum min zakatin, abin da kuka bayar na zakka, turiduna wajha Allah, kuna nufin Allah da wannan, Allah ce fa ulaika humul mud'ifun, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala yake ninninka musu ladan su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya ba da sadaka gwargwadon ƙwayar wato dabino ɗaya daga dukiyar da ya samu ta halal, Allah ko baya karɓar wata dukiya sadaka sai ta halal. Fa inna Allah ya'khudhuha bi yaminihi, Allah zai karɓi wannan sadakar tashi da hannunsa na dama, thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu. Allah ta'ala ya haɓaka masa, ya tarbiyantar masa wannan sadakar tashi kamar yadda ɗayan ku yake tarbiyyar wato ɗan ƙaramin dokinsa har ya girma ya zama ingarma. Nabi ce hatta ta kuna mislal jabal, har wannan ainihin sadakar tashi ta zama kamar wani babban dutse. Haka nan daga cikin irin amfanin ainihin zakka, tana biciye laifuffuka, tana biciye laifuffuka, tana wato kawar da su, ta tafiyar da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Wato sadaka tana biciye babban laifin, tana biciye laifuffuka kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Yana daga cikin amfanin sadaka, wato zakka, yana daga cikin amfaninta za ta sa a iya bambance mai bayarwa da mai ruwa. Wato duk mai fitar da zakka, wannan zai shiga cikin tawagar masu kyauta, masu karamci. Wanda baya bayarwa, shi kuma za a sa shi a cikin list ɗin maruwata. Hakanan yana daga cikin amfaninta, tana sa ainihin a samu haɗin kai da kyakkyawar fahimtar juna tsakanin masu ita da masu akwai da wanda ba su da shi. Za a samu soyayya da danƙon zumunta da zama da kwanciyar hankali da zaman soyayya na juna tsakanin waɗanda Allah ya ba wa dukiya ya yauƙaƙa musu cikin dukiyarsu da waɗanda kuma Allah ta'ala bai ba su ba. Sai ka ga zakka ce za ta haɗa kansu. Wancan ba zai yi ma wannan ƙyashi ba, ba zai yi ba masa baƙin cikin abin da ya samu ba. Kamar yadda ainihin Shauƙi yake cewa yana yaban musulunci da irin abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi: ja'at fa wahhadat zakatu sabilaha hatta iltaqa al-kurama'u wal bukhala'u ansafta ahla al-faqr min ahli al-ghina fal-kullu fi haqq al-hayati sawa'u law anna insanan takhayyara millatan maqtara illa dinat al-fuqara. Wato kazo wato wannan shari'a ta zo fa wahhadat zakatu sabila, dan da nan sai ga zakka, kowa da kowa aka ce zo ya zakka, wanda Allah ya ba shi dukiya ya zakka. Sai ya zama na an kasa bambance marowaci da wanda ba marowaci ba. Yake cewa law anna insanan takhayyara millatan, da za a ce wa wani mutum zaɓi addini, to sai kaga cewa talakawa sun fi son su zaɓi musulunci, saboda shi ne zai neman musu haƙƙinsu daga gurin waɗanda Allah ta'ala ya ba su. Ashe kaga kenan inda za a fitar da zakka kamar yadda Allah ya ce, to da dukkan wani Wato kiki juna da yake cikin zukata da hassada da ƙyashi, to da duk an yi maganin su, saboda kowa zai je yana son ɗan uwansa. Duk sanda ka ɗauka ka bayar, to zaka ga addu'a, zaka ji ana maka fatan alkhairi, ana maka addu'a Allah ta'ala ya ƙara maka cikin dukiyarka domin kana taimaka ma waɗanda ba su da shi. Da wannan ne muke cewa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.